Bismillahir Rahmanir Rahim. A yan uwanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Idan ba mu manta ba, malam ya ɗauko mana bayani dangane da ainihin falalar sauran sahabbai ko wasu daga cikin sahabbai, kamar yadda ya tabbata ko shi ma Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yake da su, wanda yana kan bayani kan Abdullahi dan Abbas. Malam, ka tsaya mana bayani dangane da Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu.
Yawa, to muna magana ne akan yadda 'yan Shi'a suke amfani da wato cewa dangin Annabi shi ya dace ya zama jagora bayan rasuwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sai muka ce to idan har akwai wanda ya fi kusa da Annabi, to babban shi ne, shine Abbas.
Na'am.
Muka ce to ai gashi su kan shi suke yi a littattafansu, an cewa suke yi wanda ya kasance a nan duniya makaho, to a lahira ma makaho ne, kamar yadda ya zo a wancan aya. Sai suke cewa wannan ayan ta sauka a kan shi Abbas ne. To me ya rage?
Subhanallah.
Muka ce in sun ce bai da ilimi, to akwai ɗansa Abdullahi ɗan Abbas, yana da ilimi, tun ne mai ilimi. Annabi ya mishi addu'a, Allah ka ilmantar da shi addini, ka ba shi fahimtar addini, ka ba shi sanin Alkur'ani. To saboda haka kaga yana da ilimi kuma ya shahara da wannan. Har mun bayani akan fiqhun sa a zamanin Sayyidina Umar, yakan kusanto da shi, yakan yi tambaya sahabbai ko da wanda zai ba da amsa, su ba da amsa, sai ya tambayi Abdullahi dan Abbas, sai ce da su to amsan da Abdullahi dan Abbas ya ba da shine daidai, ni ma shi na fahimta.
Na'am.
To wannan yake nuna mana darajar Abdullahi dan Abbas da kuma cewa mutum ne mai ilimi. To idan ka matsa, ka matsa sosai, sai su ce ma Aliyu yana da wasu falololi wanda wasu ba su da shi. Ko dai su kama hadisai wasu ingantattu ne amma ba a mahallinsu ba, wanda kwata-kwata babu abin da ke nuni ga wannan.
Dama abin da zan ce kenan malam, idan aka tsaya a kalla sai ka ga suna da salo nasu na musamman wajen zuzuta abu da kambama shi.
Eh, da yawa.
Menene salonsu wajen kafa hujja akan wani abu da suke gani ko suke ganin ya dace da ra'ayinsu?
To abu na farko dai, ka san addinin Shi'a ba abin da suke da ganin shi da muhimmanci fiye da jagoranci bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
No.
A aƙidar musulmai shine bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun yi ijma'i, sun zaɓi Abubakar saboda cancancin shi ya zama na khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma su 'yan Shi'a ba su yadda da wannan ba, cewa suke yi ai Aliyu shi ya dace ya zama khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Ai yana da darajoji, shi dangin Annabi ne. To an ce akwai wasu wanda ba shi ba, me yasa ba sauran ba? Sai su ce a'a, to ai shi yana da wasu falololi wanda ba su da shi. To sai su kirkiri wasu ƙarerayi da yake su Shi'a ba su da kunya, suna kawo hadisai na ƙarya su yi wa Annabi ƙarya, ba ruwansu. Idan ka dubi sauran ƙungiyoyi na musulunci dukansu, za ka samu ba masu ƙarya irin Shi'a.
Subhanallah.
Wannan Imamu Shafi'i ya faɗi wannan, yake cewa tun da yake bai taɓa ganin ƙungiya masu ƙirƙiran ƙarya su dangana wa musulunci ba, su dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar Shi'a Rafidawa.
Na'am. Na'am.
Wannan shine sana'ansu, ba su da wani kai, balma sun ɗauki ƙarya ibada ne su. Inda cewa suka yi Jafaru Sadiq ne ko ya ce attaqiyatu dini wa dinu aba'i wala dina liman la taqiyata lahu.
Subhanallah.
Duk wanda baya ƙarya da yaudara, wanda baya yin taqiya, taqiyan nan shine ka bayyana abin da ba shine a zuciyanka ba. Duk wanda baya wannan, suka ce wato arne ne shi.
Subhanallah.
Addinin iyayen shi ne da kakannin shi ne yin ƙarya da yaudara, yin taqiya. Wanda baya wannan kuma shi ba baya addini, in ji su fa a cikin Kafi.
Subhanallah. Eh.
Wannan riwayan tana cikin Kafi, ina ji na ambace shi ko a darasinmu na baya.
Eh.
To salon da suke bi, sai su yi ƙarya. Hadisan ƙarya suna nan da yawa a cikin littattafan Shi'a. Misali zan baka yanzu, kaga hadisin Amr ibn Wud ɗin nan, kaga yadda suka kawo abun, suka ƙare-ƙare da wasu abubuwa na ƙarya a ciki, da kaji ka san akwai ƙarya a ciki. A ce ibadan dukkan halittu gaba ɗaya, duk gaba ɗaya halittu da aljanu da mutane gaba ɗaya, a ce kashe wanda Aliyu ya yi wa Amru ya fi wannan.
Ya fi.
Kaga ɗaya kenan.
Subhanallah.
Misali a wani sa'i kuma suna ɗauko hadisai wanda ba su inganta ba daga littattafan ma ahalus sunna. Ka san mu ahalus sunna abin da muka sha bamban da sauran wato ƙungiyoyi na ɓata, Shine zaka samu mu idan abu bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ba ma riƙan shi ya zama na abu na addini. Hakanan muna da littattafai da muka yarda waɗannan littattafan duk abin da ke ciki ingantattu ne, kamar misali Bukhari da Muslim. Akwai sauran littattafan sunan kuma irin su Abu Dauda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah da sauran littattafai. Zaka ga akwai ingantattu a ciki, akwai kuma wanda ba ingantattu ba. Saboda haka idan hadisai sun zo a cikin waɗannan sunan ɗin misali ko masanid, sai mu duba ya inganta, yaya sanadin hadisin yake.
Gaskiya ne.
Ka gane? Yawa, to wannan zai ba mu dama mu yi aiki da abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wai kawai kowane hadisi kamar ɗiban karar mahaukaciya muke ma la.
Gaskiya ne.
Yanzu in ka dubi misali aikin da Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullah yayi, ya ware sahihai da da'ifai a cikin waɗannan littafin Tirmizi, Nasa'i, Abu Dawud da Ibn Majah. Duka aikin da ya musu kenan. Ya nuna ma sai ba dukkan hadisan ne ingantattu ba, akwai wanda ba ingantattu ba, akwai kuma ingantattu.
Na'am.
To yanzu misali sukan ɗauko hadithu ta'ir. Hadithu ta'ir hadisin ya zama cewa Imamu Tirmizi ya rawaito shi, amma da'ifi ne, da'ifi ne kwata-kwata.
Na'am.
Malamai ba su yarda da abu nan saboda a ciki akwai saqit kuma akwai wanda yake majhul, Ibnu Iyad. To wannan hadisin cewa aka yi Annabi yana zaune yana cin tsuntsu, sai ya yi addu'a ya ce ina ma wani ya zo, Allah ka turo mu wanda ka fi so a duniya, wanda ka fi so a cikin halittanka gaba ɗaya, ka turo min shi ya zo ya ci wannan tsuntsun tare da ni.
Eh.
To kaga shine sai ga Aliyu ya zo. To suka ce a'a, tunda Aliyu har ya kai a ce shine Allah ya fi so a duniya, ai ko shi ya dace ya zama khalifa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga irin hujjansu, kaga hadisin bai inganta ba fa, amma kaga suna kafa hujja da shi.
Subhanallah.
Ko ka ɗauki irin su hadisan da sun inganta din amma kuma babu hujja a ciki. Kamar yanzu hadisin da suke kawa anta minni bi manzilati Haruna min Musa, hadisin yana Bukhari, ina je yana Muslim ma duka.
Na'am. Na'am.
Wannan hadisul manzila kenan. In ka ɗauki wannan hadisin zaka samu ya inganta, amma menene saƙon da ke ciki? Su cewa suke wannan hadisin yana nuna ai Aliyu ne zai zama khalifan Annabi bayan rasuwan shi, saboda ya ce matsayinka a guna kamar matsayin Haruna ne a wurin Musa. Sai mu tambaye su, da Musa da Haruna wa ya fara rasuwa?
Yawwa. Yawwa.
Duk malaman tarihi sun ambata Annabi Haruna ya riga Annabi Musa rasuwa, don a lokacin wannan ɗimuwa da Banu Isra'ila suka yi, wannan lokacin Sayyidina Annabi Haruna ya rasu. Bayan nan kuma ne Sayyidina Annabi Musa ya rasu. Don wasiyin Annabi Musa shine Yusha dan Nun, ba wai Harun ba. Ka gane ko?
Gaskiya ne.
So ba wajahin ma kafa hujja da irin wannan hadisin.
Gaskiya ne.
Ko ka ɗauki irin anta menene Allahumma wali ina menene hadisin ne, Allahumma wali man walahu wa adi man ada, duk da wannan ƙarin bai tabbata ba. Hadisin abun nan mana shi ma Imam Tirmidhi ya rawaito shi, mun karanta shi, wanda suna haɗa shi da hadisin Gadir, duk da bai da munasaba tare da shi.
Eh.
Allahumma wali man walahu wa adi man adahu.
Wa'adin ma'ada. Eh.
Yawa, to farkon hadisin dai wannan ya inganta, amma wannan ƙarin bai inganta ba.
Wato kenan akaramakallahu, idan mutum ya tsayi ya kula dangane da manhajin Shi'a wajen kafa hujja, zai iya fitar da wasu ƙa'idoji kamar guda biyu kenan. Imma su kafa hujja da dalilin da yake bai inganta ba, da'ifi kenan, ko kuma maudu'i ma babu shi gaba ɗaya. Imma kuma su samu nassi wanda yake akwai shi kuma ya inganta, amma baya nufin wannan, sai su karkata akalarsa zuwa ga manufarsu. Baya fice ɗayan biyun nan. Imma ka samu hadisin su da'ifi ne bai inganta ba kuma maudu'i ne ƙago shi akai, ko kuma ka samu ya inganta amma kuma ba sarihi ba ne akan abin da suka yi hujja akan shi, sun karkata akalar shi ne domin ya ainihin amsa musu buƙatarsu da suke so na cimma aƙidarsu. Eh, wannan zai zama haka kenan. Saboda yadda ka kawo dalilan, ka kamar misali wancan hadisi ne wanda bai inganta ba gaba ɗaya, hadisin tsayir, kaga da'ifi ne. Wannan hadisin wanda ya shafi
Amr ibn Wud.
Amr bin Abdud.
Shi ma bai inganta, Abdul.
Kaga shi ma bai inganta ba. Sai kuma wancan shi kuma ya inganta. To kusan duk inda za ka ga sun yi hujja, misali imama, ai a gurin su rukuni ne.
Rukuni ne sosai.
Wanda shine ma a matsayin kalmar shahada a gurin Ahlus sunna, gurin mutane musulmi. Dan dama sun ce rukunin musulunci guda biyar. Su a matsayin mu shahadata Allah la ilaha illa wa anna muhammadar rasulullah, su sai zamto wilaya. Sannan sai ragowar hudun kuma aka yi tarayya da su: haji, zakka, azumi da abin nan.
Ai ka san malam, in za ka duba, in da za ka karanta littattafan shi a musamman tafsiran misali, tafsiransu, za ga duk ayan da ta zo tana magana akan kar a haɗa Allah da wani, sai su juya ta, sai su ce kada a haɗa Ali da wani a jagoranci. Ali shi kaɗai ne ba a mishi shirka.
Tauhidin shine kaɗai ta Ali da wilaya.
Yawwa shine Yawwa, shine kar a haɗa Ali da wani.
Shirkar shine wani ya fito na fito da Ali wajen wilaya.
Yawwa, wannan shine Yawwa. Kaga wannan shine. Mu kuma a wurin ahli sunna, ka san Aliyu radiyallahu anhu shine khalifa na annabi na huɗu. Kuma yana da falaloli da yawa. Annabi ya bashi tuta ya je buɗe Khaibar. Annabi ya ga wannan hadisin manzila manzila din. Ga hadisai da yawa suna bayanin falalan shi, kuma ya isa ma aurar mishi da Fatima da yayi.
Gaskiya ne.
Fatima da annabi ya abu na yassa a cikin shi. To saboda haka wannan duka abu ne da yake mu muna kafa hujja da abun da yake ingantacce, amma su ba su da wannan.
Gaskiya ne.
Yawwa, in ka ɗauki tatsuniyoyi da ke cikin littattafan Shi'a, wallahi sai ka yi kuka malam.
Subhanallah.
Yanzu misali, wai wata rana Aliyu yana huɗu ba akan mimbari a Kufa, sai kawai sai ga maciziya ta shigo wutsul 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 wutsul, ta zo ta hau kan mimbari. Sai jama'a suka dare za a tashi a gudu. Sai Aliyu sai yake cewa, "A ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya." Sai ya sauka ya zo kusa da ita, suka yi magana. Kai maciziya shine sai suke tambayin shi, "Wannan fa ya aka yi?" Sai ce, "Ai sarkin aljanu ne da matsalan da ya shiga mishi duhu shine ya zo min fatawa, na bashi amsa ya tafi."
Subhanallah.
Wannan da kaji ƙarya da Allah kaji Wai har suke cewa wai akwai wani ƙofa a Kufa da ake cewa Babu Thuban.
Kana ji ka san.
Wannan ƙofan ne ta kofan da Aliyu macijiyar ta shigo. So saboda haka Banu Umayya ma kasan suna yi ma Banu Umayya sharri da yawa. Su ce Banu Umayya ma ai sun yi ƙoƙari su dushe wannan kofan.
Wannan ƙofar don su ɓadda tarihi.
Yawa suka yi ta kakkashe mutane, suka ajiye mutanen da aka kakkashe a wannan kofan. Sai ya zama ana kiran babin Babul Katla, wai kofan da aka kakkashe mutane. Kaji da Allah wannan.
Ma'ana sun batar da wannan tarihin saboda ƙiyayya ga Ali, saboda wannan yana nuna falalarsa.
Sun ɓatar da wannan tarihin. Su tatsuniya baya musu abun nan wallahi malam.
Subhanallah. To malam, mu dan koma batun yaƙin kaɗan kafin mu dawo nan.
Na'am.
Kamar yadda yaƙi ya gabata, tabbas haƙiƙa sahabbai sun shiga wani yanayi
Ƙwarai kuwa.
wanda yake kusan ba su taɓa shiga ba, kamar yadda Ummu Salama take cewa ta halarci gazuwa da yawa tare da manzon Allah, amma bata taɓa ganin wanda ya tayar da hankali ya girgiza zukata irin wannan yaƙin ba.
Da yawa. Ƙwarai haka ne.
To yaya, menene matsayar musulmi a daidai wannan lokacin da abin ya faru?
Wato malam, abin da yake akwai shine kasan lokacin da ake tonon ramin nan, ba ƙarfi tare da mutane, ba kuzari.
Allahu akbar.
Ga yunwa, ga bala'in tsananin sanyi. Haka za a taru mutum 10 a tona a nan, wasu suna can group group haka.
Allahu akbar. Ga duwatsu kuma a gurin nan.
Ga duwatsu, suna cikin tonon suka ci karo da wani dutse, aka buga, ina suka ce abin bai zai yi ba. Sai aka je aka nemo Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana nan ɗaure da cikin haka da tsumma.
Allahu akbar. Allah.
Ya zo ya karɓi gatarin.
Shugaban jarumai kenan.
Ya buga, yana bugawa sai ga wannan dutsen ya zama turbaya. Sallallahu alaihi wasallam, jarumi kenan. Sai ya musu albishir. Da ya buga sai ga haske ya fito. Ya ce, "Allah ya nuna mun za mu yi nasara akan wato daular Sham."
Eh.
Ya sake bugawa, ya ce Allah ya nuna mishi Za mu yi nasara akan, da haske fito, za mu yi nasara akan wato daular Farisa.
Na'am.
Ya sake bugawa, sai ga haske kistan wuta, yake cewa za mu yi nasara akan daular Yaman.
Rumawa. Eh, Yaman.
To saboda haka a wannan wurin ka duba fa, ka ga yanayi da ake ciki na mutum 10,000 sun zo sun kewaye ku, ga cikin gida nan suna ƙoƙarin su warware amana, an kewaye mata a gu guda suna kewaye a cikin Madina.
Allah. Sai kabarbari kawai ake.
Eh, saboda idan ba ana kabarbari ba, Yahuda ana tsoro kada su zo su abun nan. Ga wani ba Yahuda ya zo yana kewaya a gun da aka ɓoye mata da yara.
Inna lillahi.
Har Safiya take ce da shi ya sauka ya je ya kashe shi. Sai ce a'a, shi ba zai iya wannan. Shi Hassan bin Sabit nake son magana. Yawwa, ya ce a'a, ba zai iya ba. Ta ɗauki ko taɓarya ko wani abun nan, ta je ta rantuma mishi, ya faɗi ya mutu.
Eh. Allahu akbar.
To saboda haka a wannan wurin wato an shiga wani yanayi na tsananin gaske. Bala'i dai da bala'i da musulmai suka haɗu da shi ya yi girma a wannan jarabawan.
Na'am.
To amma duk da haka kuma gashi da annabi ya musu wannan albishir, ga yanayi da ake ciki, sai suka gaskata abin da annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Allah. Ƙarfin imani.
Ƙarfin imani. Kuma ka ga lokacin da Sa'ad guda biyu, Sa'ad bin Ubada da Sa'ad bin Mu'adh, annabi ya ce a karɓi dukiyan, a ɗauki wani yanki na dabinon garin Madina a bawa Gadafan don su gudu.
Eh.
Suka ce wallahi annabi ba za mu yi haka ba. Ba ƙarfin imani ba me zai haka?
Allahu akbar.
Nu'aid bin Hammad ko kuma Nu'aid bin Mas'ud ya zo ya samu annabi ya ce ya musulunta. Ya ce ya musulunta, annabi ya ce to je ka yi mana iya dabaranka da za ka yi don ka janye mana mutanen nan. Shikenan lokacin ba wanda ya san ya musulunta, Yahuda ba san ya musulunta ba, su ma Qurayshawa ba san ya musulunta ba. Shi yana cikin abun nan kabila da take bayan can kafin su Banu Nadir, kuma mahaifiyarsa ma tana kabilar Banu Nadir din.
Na'am.
To ya zo ya samu su waɗannan Qurayshawa Yahudawan, ya ce to kun ga, ya samu Yahudawa ya ce kun ga waɗannan mutanen Makka da suka zo za su yaudare ku su tafi su bar ku da Muhammadu. Muhammadu kuma ya zo ya abun nan naku. Abun da ya fi gwamma ku sa su ba ku wani abu na jingina da za ku riƙe don kar su yaudare ku, su ba ku ko da 'ya'yansu ko kuma matansu ko wani abu makamancin haka.
Eh.
Shikenan sai tafi gun Gatfan da Qurayshawa kuma yake ce musu to kun ga mutanen nan da suka yi yarjejeniya da ku kan cewa za su taimaka muku a yaƙi Muhammad, sun fa warware alkawarinsu, amma ku saurara ku ji, idan sun zo sun ce da ku ku ba mu jinginan ko 'ya'yanku ko matayenku, ha? To kar ku yadda, za su sun yi alkawarin za su miƙa wa Muhammadu waɗannan yaran naku domin ya tabbatar da gaske suke yi, ba sa tare da ku. Da ya yi haka shikenan ya zo gurin wancan ya haɗa, ya je gurin wannan ya haɗa.
Eh. Eh.
Shikenan Ƙurayshawan da suka zo suka haɗu da Yahudawan, shikenan sai suka ce to ku ba mu jingina. Suka ce to lalle maganan Nu'aym ya tabbata kenan.
Abin da ya faɗa ya tabbata. Eh.
Shi sai suka ce a sai kuma yaudara ne. Faɗa ya abun nan tsakaninsu kuma suka shagalta, suka kasa fahimtar junansu.
Suka shagala da junansu.
To Allah da ya turo iska kuma ya kore duk mutanen nan suka tafi. Yakin da ba a yi ba, sai dai an samu waɗanda an kashe a cikin mummunai, haka ma a cikin wato su kansu mushrikai ɗin. Shi Sa'ad bin Mu'adh kusan an harbe shi da mashi, ya same shi a abun nan na zira'in shi, damtsin shi, ya huda jijiyan shi. Wannan yasa Mu'adh har jini na ta zuba.
Sa'ad bin Mu'adh, eh.
Amma duk da haka sanda ya ce ya Allah, in har da akwai sauran lokaci na za mu yaƙi waɗanda suka ƙaryata manzonka na daga Qurayshawa, Allah ka nuna min lokacin nan, Allah ka sanyaya ido na akan Banu Quraiza. To shine bayan sahabbai sun koma gida, an ajiye makami, an gama yaƙi, sai Allah ya mala'ika Jibril ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, maza maza garzaya ka tafi Banu Quraiza. Kun ajiye makami ne? To mu ba mu ajiye makamin mu ba, maza ku je Banu Quraiza.
Allahu akbar.
To.
Shine aka je aka kewaye su, wannan Yahudawan kenan, aka kewaye su, aka kakkashe su. Wataƙila akwai darasi da za a kan wannan naka.
To akramakallahu, dangane da har yanzu dai matsaya ta su musulmi a lokacin da aka shiga wannan yanayi, kamar da Allah ya ishara, falamma ra'al mu'minun al-ahzaba.
Na'am. Qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu.
Eh.
Wannan ke nuna ƙarfin imanin waɗannan mutane.
Mm.
Wannan ke nuna ƙarfin imanin sahabbai.
Mm.
Ka duba duk irin bala'in da aka shiga nan, amma suka gaskata Allah. Kaga munafukai kuma me suka yi?
Mm.
Su cewa suka yi ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura.
Illa ghurura, subhanallah.
Kawai rudin mu ake ta wani abun nan za mu samu. Bayan ga waɗannan mutanen ma ba mu gama da su, ana magana wani za mu ci Fasira, Farisa, za mu ci, za mu ci
Ana magana ana ba mu wata ana ɗauko manya-manyan dauloli da suka gagari duniya a lokacin, ana cewa zama abun nan, alhalin ga ƙaramin matsala a gabar mu a cikin gida ta shige mana hanci da ƙundune.
dauloli. To kaga ta ya za ka kwatanta waɗannan mutane biyu?
Gaskiya ne.
Waɗannan tawaga ne da sun yi imani da Allah, sun gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk tsananin da aka shiga ba su janye ba.
Allahu akbar. Da gaske suke abin zuciya ɗaya.
Da gaske suke, da gaske suke yi.
Wannan yana daga cikin zalunci, ɗauko irin waɗannan munafukai a ce za a shigar da su cikin sahabban manzon Allah da suka yi imani na gaskiya. Imani ya shiga cikin zuciyarsu, ya samu gurin zama.
Ai son rai ne kawai. Ba za ka ɗauki Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu ka ce ka siffanta shi da waɗancan irin su Ubay ibn Salul da sauransu ba, ka ce duka ɗaya ne.
Subhanallah, subhanallah.
Ta yaya zai?
Gaskiya ne.
To wataƙila abin da ban ambata ba malam, abin da ya shafi jaruntan Aliyu da suke faɗa, akwai wasu lokutan da har wato cewa suke ya yaƙi da aljanu, wasu lokutan cewa suke ai ya fi kowa ma jarunta.
Gaskiya ne. Na'am.
Idan har muna magana akan jarunta ne, to kaga lallai Annabi dai sallallahu alaihi wasallam shi fi kowa jarunta.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana lokacin da aka ji ƙara cikin dare, sahabbai sun fito ana ta kururuwa, me ya faru, me ya faru?
Mm. Mm.
Sai suka ga Annabi har ya dawo ma yana ce musu, a ai kogi ne, kogi ne, ba komai, duk ku koma ku je kwanta.
Allah.
Shi har ya je ya duba ma ya dawo yana kwantar wa mutane hankali.
Allah.
In ba jarunta ba irin na ƙarfin zuciya, waye zai wannan?
Allah. Gaskiya ne.
Sannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yaƙi yayi zafi, a gefen shi suke zuwa su fake sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. In zafi yayi zafi a yaƙi, gefen Annabi sallallahu alaihi wasallam suke zuwa su fake.
Mm.
Amma shi an sun tashi sai ce Ali ya fi kowa, Ali ya fi kowa, ba sa har ma Annabi ma ba sa warewa.
Allahu musta'an.
Ali ya fi Abubakar, ta yaya za ka kwatanta shi da su Abubakar? Ya fi su jarumta. Sannan Abubakar in jarumtan shi za mu ambata, a mutum ne fa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da shi, shi kadai da Annabi sallallahu alaihi wasallam suke tare, ko a kashe shi ko a kashe Annabi, ya ba da rayuwar shi gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Allahu akbar.
Haka nan ka duba lokacin da mas'ala na rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faru, duk gaba ɗaya musulmai rikicewa suka yi. Ba jarumin da ya jarumta ya zo ya tsaya ya dawo da mutane hayyacinsu sai Abubakar radiyallahu. Wani jarumta ne ya fi wannan?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sayyidina Umar duk da jarumtan shi da abun nan nashi, amma rudewa ya ce kar ma wani ya zare takobi, ya ce kar ma wani ya ce Annabi ya mutu.
Mm. Mm. Mm.
Amma Abubakar yana cikin abun.
Shi ya samu ya tausashe su, ya kwantar musu da hankali.
Ka duba yaƙe-yaƙen da aka yi na musulunci, aka yaɗa musulunci, ha? Duka Sayyidina Abubakar ne da su Sayyidina Umar da sauransu.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka kaga ba adalci ba ne ka zo ka ce wai waɗannan matsorata ne. Domin a wannan yaƙin cewa suka yi wai Umar ai Aisha ta abun nan gansu a wani gona, wai suna planning, wai yana tunanin ya tsallaka ya gudu ne.
Inna lillahi wa inna.
Ka ga irin wannan ƙarerayin.
Ka ga ƙagen ko?
Ha? A wannan yaƙin Khandaq cewa suka yi Umar wai tunanin yake ya gudu.
Subhanallah.
Ka ji irin wannan maganan banza.
Inna lillahi. To ya gudu tafi ina? Ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kaɗan wannan kaga bai ma dace da, ya ma saba da tunanin hankali, hankali mai lafiya, lafiyayyen hankali. A dai yadda suka tsaya tun a karon farko suka ba da dukiyarsu da jininsu da su aka gina wannan addini. Mm.
Malam, so kawai ake a ɓata musulunci, a ɓata wannan addini, a raba mu da wato addinin mu na musulunci. Idan an ɓata sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to fa musuluncin aka yanke, don mu ba mu ga Annabi ba.
Mm. Mm.
Sahabban nan su ne tsanin mu zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka in ka zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaman ka rusa musulunci ne gaba ɗaya.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. To akramakallahu, zai yi kyau kafin mu karkare, Mu naɗe tabarmar shirin, tunda da alamu cewa lokaci ya kawo kai, in mun buɗe wani shafin zai yi wuya mu samu mu kulle shi kafin lokaci ya ƙare.
Na'am.
Ina ga zai kyau ka faɗi takaitacciyar kalma, saƙonka na ƙarshe a cikin wannan abin da ya faru, ko da a minti 2 ne ko 3, domin masu kallon mu da sauraron mu su amfana a kai.
To lallai ya wajaba ga dukkan wani musulmi idan zai yi wato magana, ya yi magana da abin da yake ya tabbata a littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga littattafai ingantattu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Abin da bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka yi riko da shi, kada ka yarda da shi.
Mm. Mm.
Kuma mutanen da aka san su da yawan ƙarya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada mutum ya ɗauki magana daga gunsu.
Mm. Mm.
Ahli sunna mutane ne da suke sun girmama dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba bambancewa tsakanin wannan da wancan, duk da wani ya fi wani falala, kamar Abubakar ya fi Umar, Umar ya fi Ali, Uthman, Uthman ya fi Aliyu daraja, Aliyu ya fi sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Mm.
To saboda haka a jere waɗannan mutanen suke, sauran sai sitta ɗin nan cikin mubashirina, asharatul mubashirina bil janna.
Haka ne. Mm. Mm. Mm.
To saboda haka dukkan abin da za mu yi, mu yi shi akan littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar mu karɓi magana sai abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kar mu ɗauki wasu ƙarerayi da tarihe-tarihe da tatsuniyoyi da suke ba su tabbata ba, mu riƙa amfani da shi wurin suka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Mm.
Bal in mun ji wasu ma suna irin wannan, yana da kyau mu ja hankalinsu, mu nusar da su kan cewa lalle su dawo ga littafin Allah da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Na'am.
Domin dukkan mu so ake mu tashi mu tsira tare.
Mu gudu tare mu tsira tare.
Yawa, ba wanda muke so Allah ya sa shi a wuta, duk so muke duka a haɗu a bauta Allah shi kaɗai domin a samu a shiga aljanna.
Mm. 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 Mm.
Mutanen da aka ce mu yi koyi da su, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, mun yi imani irin nasu mun shiryu.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
To ta yaya kuma za mu je muna sukan su kuma?
Mm. Gaskiya ne.
Kaga
Allah ya saka da alkhairi malam, muna godiya da amsa wannan gayyata da aka yi. Allah maɗaukin sarki ya sa a mizanin kyawawan ayyuka, ya bayan mana da malam gida lafiya.
amin. Mun gode madalla. Amin. Jazakumullahu khairan.
Masu kallonmu da sauraronmu, a nan ne duka-duka za mu karkare tabarmar shirin, duba da lokacin da aka ɗibar ma shirin ya ƙare. Da haka muna ƙara godiya a gare ku a madadin bakon shirin namu da kuma ainihin ma'aikatanmu da ke kan na'ura wanda suka taimaka mana wajen shirin ya kammala. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا.